سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya a bisa ga ni'ima irin ta addinin Musulunci. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga jagoranmu, abin alfaharinmu, annabin annabawa, limamin manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gurguje za mu shiga kan cikin karatunmu kai tsaye. Yau muna ranar Laraba, 3 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 hijira na alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam 2020 nawa? 2024. Kwanan wata nawa? Sha nawa? 13 ne ko 14? 13. 13 ga watan 3. Kana ɗaukar salar ne yara? Sun ba ma rikewa wallahi. Ba ana riƙe miladiyar nan saboda ba a ba mu kuɗi. Eh mana. To ƴan uwa, a gurguje za mu amsa tambaya guda ɗaya kai tsaye, za mu shiga cikin karatu. Mai tambaya yana tambaya akan menene bambanci tsakanin wanda ya yi sahur da wanda bai yi sahur ba, ladansu. Bambanci. Mutum ne, akwai wanda suna yin azumi, in suka ci abinci da daddare shikenan su sun yi sahur nasu. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, bari ka ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na umarce ku da yin sahur koda da ruwa kurba ɗaya. Inna fihi barakatun azima, domin a cikin sahur akwai albarka mai girma. Alaihi salatu wassalam ya ce, abin da yake tsakaninku da Ahlul kitabi sahur. Azuminku idan kuna yin sa, ciwon kai, zazzabi, ulcer, ciwon ciki, menene menene, to abincin sahur shine maganin wannan abu. An gane? Alaihi salatu wassalam a cikin wani hadisi yake cewa, ina horon ku da yin sahur ko da dabarin dabino ɗaya ne. To ku tashi ku yi sahur, jama'a. Wannan tambayar mun ba da ansarsa a gurguje. Akan Allah mu shiga cikin karatun Suratul An'am, aya ta farko za mu tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Shiga Malam Abdullahi cikin kamarar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba wuta.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. والذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Jiya ma haka.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wannan mutumin ne yake yi.
أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, Jiya mun so mu fara fassara ayoyin da suke cikin Suratul An'am, farkon aya, amma Allah subhanahu wata'ala ya sa lokaci yayi muka tsaya. A yanzu ma za mu fara daga farkon ne. A cikin suwar na Kur'ani akwai surorin da Allah ya buɗe da alhamdu, musamman suran da aka buɗe kowace sura, wacce ta wuce kowace sura, shine wanda muke karanta ta a cikin Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shine Ummul Kitab. Sannan Allah ya saukar da Suratul Kahfi, shi ma ya fara da alhamdu, alhamdulillahi, ina fata an gane, allazi anzala ala abdihi alkitaba. Sannan Allah ya buɗe wasu suwar daga cikin Alkur'ani da alhamdu, kamar yadda jiya muka gaya muku, surorin Kur'ani 114 nan, duk suran da ya tashi da alhamdu, to abin da yake ciki ya fi sauran surorin. To Allah ya buɗe Suratul An'am, irin su Suratul Fatiri, Allah ya buɗe da alhamdu, ina fata an gane. To amma duk suwar na Kur'ani bayan Fatiha, bayan Suratul Kahfi, babu suran da aka faɗi tauhidi, ina fata an gane, da kaɗaita Allah da khabar wanda zai baka mamaki a ciki irin Suratul An'am. Suratul An'am ɗaya ne daga cikin surorin Alkur'ani wanda ya kamata mu yi tadabburi a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe suran da alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, allazi khalaqa samawati wal arda, Allah wanda ya halicci sammai bakwai da kassai bakwai. Kamar yadda jiya muka fara muku tafsirin ayan, Allah ya yi sammai bakwai da kassai bakwai ba da shawaran kowa ba, kamar yadda ya halicci sammai bakwai a cikin kwana 2, kassai bakwai a cikin kwana 2, abin da yake tsakaninsu kuma a cikin kwana 2. In ka haɗa bibbiyu uku nawa zai baka? Shida. Shine daidai da faɗin Allah ta'ala, inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh. Allah ya halicci sammai bakwai, kassai bakwai da abin da yake cikin su gaba ɗaya a cikin kwanaki 6. Kamar yadda muka gaya muku, halittan sama Allah ya fara yi ko na kasa ya fara yi a cikin wannan karatun zaka ji. Tunda sama da kasan ba rana ɗaya aka halicce su ba. Allah ya gama shimfiɗa kasa da abin da yake doron kasa, mutane da aljanu da duwatsu da abin da za su ci da abin da za su sha da itatuwa da duk abin da Allah zai saka a duniya, sai da ya kammala komai sai ya nufi tsara sammai bakwai. Ina fata ana ganewa. Da Allah ya ce waje fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin, sai ce sawa'an lisa'ilin. Kwanaki 4 da Allah ya yi ta wajen gina auko kuma halittan kasai bakwai da abin da yake cikin duniya, wannan yana yayi shi ne ba don komai ba. Idan mutum ya tambaya ka ce masa a kwana 4 aka yi. Sun mastawa ila sama, sannan Allah ya nufi halittan sammai bakwai, ya daidaitu yadda zai yi halittarsa. Wannan kaifiyar kuma babu wanda ya sani sai shi. Ina fata an gane. Sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhan. A lokacin da Allah ya so ya halicci sammai bakwai, Allah ya halicci sammai bakwai lokacin sammai ba su zamanto 1 2 3 4 5 6 7 ba. Dukhan, hayaki, yadda hayaki yake yawo haka sama ɗin take. Sai Allah ya fara halittar samanmu, wanda idan muka ɗaga kanmu muna kallon sa ɗin nan, shi Allah ya fara halitta. Da ya halicci sama na farko, sai ya yi wa saman ado da taurari. Ina fata an gane. Sun mastawa ila sama wa hiya dukhanun wa qala laha walil ardi ittiha taw'an aw karhan qalata ataina ta'ihi. Sai faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Kaga yawmaini, Allah ya hukunta sammai bakwai ɗin a cikin kwanaki guda biyu. Sai ya ce fa'auha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a duniya bi masabiha. Sai Allah ya yi wa wannan saman da yanzu idan muka ɗaga kan muna kallon sa, sai masa ado da taurari. Ai kana kallon taurari da daddare. To wannan shine adon da Allah ya yi wa sama na farko. Sammai bakwai sauran ba su da wannan taurarin. Ina fata an gane. Allah ya ce sama na ɗayan nan mun yi wa saman ado da taurari. Tauraro guda ɗaya da zai faɗo duniyan nan, babu inda zai ɗauke shi saboda girmansa, amma kana kallon sa ƙarami a sama ba. Allah ya ce waja'alnaha rujuman lishayatin. A wani kuma lokaci shaidanu idan suka hau sama, Allah yana jifan su da tauraron. Ina fata an gane. Tauraro Allah yana saukar da ita ma aljanu. Aljanu da kafin zuwan manzon Allah akwai wata hikiman da suke yi. Allah ya ba su dama suna zuwa suna saurari a sama. Saurarin da suke yi a sama, misali yanzu idan Allah ya hukunta wani abu a sama, mala'iku daɗin suna jin labarin hukuncin Allah da kafin zuwan manzon Allah. Idan Allah yana son wane ya mutu, wane ya arziki, wane zai yi aure, wane za a haife shi, abu kaza zai faru, to idan Allah ya faɗa, mala'iku sukan iya ji. Idan sun ji, sai su fara hira a tsakaninsu. To wannan hiran da suke yi ɗin, to a wannan lokacin aljanu ɗaya zai hau kan ɗaya, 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 sai su yi sahu sahu sahu, wani yana kan ɗayan, ɗayan yana kan ɗayan, haka har za su je za su sa kansu a cikin sama, sai su saurari maganan da mala'iku suke faɗa. To shi na sama na ƙarshen, shi na sama na ƙarshen idan ya ji yadda mala'iku suke hira, me zai yi? Idan ya ji hiran, sai ya jefo maganan na kasansa, na kasan shi ma ya jefo maganan na kasa, na kasan ma ya jefo maganan ta kasa. Ina ba ta an gane. A haka maganan har zai zo ya shiga kunnen masu sihiri au bokaye. To a wancan zamanin haka yake faruwa. Aljani ne idan ya tsaya zai ce, wane zo ka hau sama na, kai ma zo ka hau, kai ma zo ka hau. A haka aljanu suke tsayuwa har su je su sa kunnensu a sama, su saurari maganganun mala'iku, sannan su zo su gaya wa bokaye. A wancan lokacin abin da yake faruwa kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana, sai ya kasance aljanu ba su da daman su yi wannan, saboda idan suka fara irin wannan abun, tauraro mai aman wuta yana zuwa yana ture su gaba ɗayansu su faɗi suka kare. Allah ya ce walakad zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna. To wannan ayoyin idan ka duba da kuma inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin. Inna zayyana sama'a ad-dunya, Allah ya ce mun yi wa sama na farkon nan ado da taurari. Tauraro guda ɗaya idan an ce mutanen duniya su haɗa kuɗi su siya, ba za su iya ba. Da me Allah ya tauraro? Baka sani ba. Shi ba kasa ba ne. Tauraro ba kasa ba ne, sannan ba da ruwa aka yi shi ba. Da me aka yi tauraro? Daga kwatankwacin wani kaɗan daga cikin hasken Annabi Muhammad Allah halicci tauraro. Girman tauraro kuma a sama ƙarami ne, amma da zai faɗo duniya babu filin da zai ɗauke shi. Waje Allah rujuman. Da aljanu sun kasance suna sauraron maganganun mala'iku, sai ya zama taurari suna da aiki guda nawa? Uku. Taurarin da suke sama aikinsu uku ne. Na farko, Ado ga sama, su ne fitulun sama. Na biyu kuma ba ado ba ne ga sama kaɗai, abun jifa ne ga shaiɗanun da suke zuwa sauraro. Na uku fa, map ne na duniya. Bature da bai san map ɗin duniya ba, da taurari shi ma ya ƙirƙiri map nasa. Ina fata an gane. Waɗanda suke da ilimin nujum, wanda suke da ilimin taurari, idan suka wani ya ɓata a tsakiyar daji, ana nemo shi, au ko kuma ana nuna masa hanyoyi ne da taurarin da suke sama. Za ce, "A wani ɓangare kake?" "A ina Afirka ne." "A Afirka kake?" "Eh." "A Afirka, a Cameroon kake ko a Najeriya ko a Ghana ko a Burkina Faso?" In ka faɗi kasan da kake, sai su dubi taurarin su ce, "Ka bi hanyar nan, za ka je garinku." Ado ne ga sama, abin jifa ne ga shaidanu, map ne na duniya. Ina fata an gane. Taurari kenan. To Allah ya sanya taurari a sama, sama na farkon kenan. Ina fata an gane. Khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur. Sai Allah ya sanya dare, duhun dare da na rana. Ina fata an gane. Zulumati wan nur na nan ana nufin dare da rana. Allah ya halicci duhu kuma ya halicci haske. Ina fata an gane. Duk duhu, ina fata an gane, Allah ya halicce shi ne da daddare. Duk haske kuma Allah ya halicce shi ne da safe. To hasken, kowane irin haske kuma bai zama haske ba, bai samu wannan walkiyar ba, sai daga jikin hasken Annabi Muhammad. Ana gane karatu dai ko? In ka ji haske, sunansa haske ne, eh, to ina ne asalinsa? Shine Annabi Muhammad. Da Allah ya ce, "Allahu nuru samawati." Ina fata an gane. Allah shine hasken sammai. Allahu nuru samawati wal ard, masalun nurihi kamishkatin fiha misbahu. Misbahu din sunan waye ne? Annabi Muhammad. Al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yukadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Ash-shajaratul mubaraka waye ne? Annabi Ibrahim ne. To shi Annabi Ibrahim ɗin waye ne wanda ya shahara daga cikin zuriyarsa? Annabi Muhammad ne. Har yanzu hasken zai koma ga Annabi Muhammad ne. Ana gane karatu? Shajaratul mubarak zai la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. To a ƙarƙashin wannan, Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu an yake cewa ai duk duniya in mutum bai fahimci cewa duk haske daga manzon Allah ba ne, to har yanzu bai leka hasken addini ba. Baka leka hasken addini ba. Duk haske daga Annabi Muhammad ne. Sayyidina Jabir da ya tambaye manzon Allah, "Ma awwalu shay'in khalaqahu Allah ya Rasulullah? Menene abin da Allah ya fara halitta ya ma'aikin Allah?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Ya Jabir, inna Allah ta'ala khalaqa nura nabiyika." Ya Jabir, abin da Allah ya fara halitta hasken annabinka ne, Annabi Muhammad. Dan me yasa na kawo muku wannan hadisin? Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da kasai. To a yanzu haka wani musulmi ne yana sallah, yana azumi, ya yi shekaru a musulunci, iyayensa musulmai ne, kakanninsa musulmai ne, amma bai san meye Allah ya fara halitta ba. Me Allah ya fara halitta? In an tambaye ka, me zaka ce? Sama? Wrong. Kasa ne? Zero. Al'arshi? A'a. Kursiyu ne? La. Lawul Mahfuz ne? A'a. Alkalamin kudura ne? No. Mala'iku ne? A'a. Aljanna? A'a. Wuta ne? A'a. To me Allah ya fara halitta? Annabi Adam? A'a. Waye? Shine Annabi Muhammad.
Jasad nasa ne, zatiyar ake magana, a zatiyarsa ake magana, ba jasad nasa ba. Ina fata an gane, ba gangan jikinsa ba. Abinda Allah ya fara halitta, manzon Allah ya ce wa Jabir, ya ce masa: "Inna Allah ta'ala khalaqa nuran nabiyyika qabla an yakhluqa kulla shay'in." Allah ya halicci hasken annabinka ne, Annabi Muhammad, kafin ya halicci komai. A jikin wannan hasken aka halicci al'arshi. Manzon Allah a cikin wani hadisi yake cewa: "Al'arsha min nuri, wal kursiyya min nuri, wal lauha min nuri, wal kalama min nuri, wa nura absaril mu'minina min nuri." Wa haka ya ringa kirgawa, yace duk wani abin da ka sani, hatta kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, daga jikin haskensa Allah halicce shi. To anan kaga mun fahimci cewa me Allah ya fara halitta? Hasken Annabi Muhammad. Kaga mun samu karatu. Ko yanzu muka tashi a wannan darasin mun samu karatu, ko ba haka ba? Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Bai tsaya daga nan ba fa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dafa kafaɗan Sayyidina Umar, ya ce masa: "Atadri man ana ya Umar? Shin ka san ni wane ne ya Umar?" Sayyidina Umar ya ce wa manzon Allah: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Kai da Allah ku kuka san kanka. In zaka fasara me zaka ce? Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su suka sani. Ba haka ake fasara ba? To fasaran ba haka bane. Kai da Allah ku kuka san kanku. Waye san Allah? Sai manzan Allah. Waye ne ya san manzan Allah? Sai Allah. Shehu Ibrahim a cikin nazam nasa yake cewa: "Muhammadu lam ya'rifuhu ghairu ilahihi." Babu wanda ya san manzan Allah in ba Allah ba. Haka kuma ba wanda ya san Allah in ba manzan Allah ba. Sani anan ana nufin sani na hakikiya. Sanin manzan Allah kuma arsalahu kaza kaza, ba haka ba, a'a, sanin haƙiƙiyarsa. Ina fata an gane. Babu wanda ya san manzan Allah in ba Allah ba. To anan da Sayyidina Umar, manzon Allah ya tambaye shi ya ce: "Kai da Allah ku kuka san kanku." Sai manzon Allah ya sake ce masa: "Atadri man ana ya Umar? Shin ka san ko ni wane ne ya Umar?" Yayi shiru. Sai manzon Allah ya ce: "Ana allazi khalaqa Allah ta'ala kulla shay'in min nuri." Ni ne wanda Allah ya halicci komai daga haske na. Annabi Muhammad kenan. Me kuma zai maka tahkikin wannan hadisin? Ayan da take cikin Qur'ani, Allah ta'ala ya ce: "Kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Ya zo muku daga gurin Allah haske, shine Annabi Muhammad. Tare da wannan hasken, kitabun mubin, akwai littafi bayyananne, shine Qur'ani. Ina fata an gane. Manzon Allah ba abun wasa bane. Waja'ala zulumati wan nur, Allah ya halicci duhu da haske, amma hasken daga jikin manzon Allah aka halicce shi. Summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma duk da haka waɗanda suka zamanto kafirai suna daidaita tsakanin Allah da wanda ba Allah ba. Wanda ba Allah ba bai sai halicci haske ba, wanda ba Allah ba bai sai halicci duhu ba, wanda ba Allah ba bai sai halicci sammai bakwai da kasai bakwai ba. Ina fata an gane. Akramakallahu, huwa allazi khalaqakum. Na'am.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, huwa allazi, shine wanda khalaqakum, ya halicce ku, bayan ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai din ba. Duk Allah yana bayyana muku shi din ne don ku gane Allahnku. Babu wani Allah sai Allah guda ɗayan. Kul huwallahu ahad, shi ɗaya ne. Allahu as-samad, shine wanda dukkan waɗansu, Allahu samad shine wanda kowa in ya zo da bukatunsa, ina fata an gane, zai ce ya Allah ka biya mana, ka biya mana, ake nufansa da bukatu. Lam yalid Bai haifa ba, walam yulad, kuma ba haife shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahad, shi ya haifa ko a haife shi duk bai kasance tare da shi ba. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza kada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah a ce yana da wani mace ko ɗa, duk wannan bai kasance ga Allah ba. Shi wannan Allah shine khalaqakum min nafsin wahida, shine ya halicce ku daga rai guda, daga annabi Adam kenan. Ina fata an gane. Khalaqakum min nafsin wahidatin thumma ja'ala minha zawjaha. Sannan Allah ya sanya wa annabi Adam mace, ita ce Hawwa'u. Ina fata an gane. Anan Allah ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum min tinin. Ku rage mana wannan abun mana, ya dame mu fa. Ba karan muke so ba, karatun mu muke so ya fita mai kyau. Huwa allazi khalaqakum min tinin, shine wanda ya halicce ku daga tabo. Tabon da Allah ya halicci halittinsa. Ko a cire sifika ne tunda muna cikin masallaci? A to ai abin yana damun mu ne, in ba daɗi ne, yana kawo mana disturb a karatu. Ina shehu ne mai kula da wajen ne? A bar muryan kaɗan, mu da ba ma so ma a zo, a bar shi haka dan Allah. Huwa allazi khalaqakum min tinin. Har yanzu fa a rage shi, ko na kasan ne ni? To a cire sifikan mana. A waje mutum ya shigo masallaci, in yana waje kawai, ni na so, ba ma son tara mutane ne ba. A zauna, kowa ya zauna a inda yake ji karatu. A rediyo ma ba ana sa ba. A cire sifikan ba zai yi ba, in zai dame mu. Yawwa, a cire shi. Huwa allazi khalaqakum min tinin, shine wanda ya halicce ku daga tabo. Ina fata an gane. Tabon da Allah ya sa ya halicci al'umma da ita, wannan tabon sai da aka yi kwana 40 ruwa yana sauka akan tabon. Yanda aka halicce mu fa kenan. Tabon nan kuma bai zama tabo ba sai da aka haɗa kasa kala-kala, kasa daban-daban daban-daban, kala takwas aka haɗa. Akwai baki, akwai ja, akwai kaman jigawa, kalan jigawa jigawa, akwai kasa wato mai ɗaci, akwai kasa wanda yake da garɗi-garɗi, akwai kasa haka dai. Mala'ika Jibril Allah ya tayar, ya ce ka je duk inda kasa yake, inda ɗan wani halitta bai taɓa takawa ba, ka ibo min kasa kala bakwai. Sai Allah daga baya ya ce masa ka haɗa ya zama kala takwas. Mala'ika Jibril ya sauko daga sama, ya zo shi ya sauka a nan duniyan, zai ebo kasa, kasa sai ta buɗi baki ta yi magana, ta ce ina roƙonka da Allah, ina haɗa ka da Allah, ya mala'ika Jibril, kar ka ebo wani abu a jikina a je a yi halittan da zai saba wa Allah. Ka ji yadda kasa take jin tsoron Allah, take yi wa Allah biyayya. Ku gama iskancinku, masu satan kuɗin mutane, za ku shige ta yi. Na rantse da Allah, su gama. Ba benaye ba ne kuke so, ba jibjib ba ne, ku hau ta hawa, ba banki ba ne, ku yi ta boyewa ƙasashen waje, Dubai ba, ku yi ta je a Dubai akwai mala'ikan mutuwa, a America ma akwai, ku yi ta sata, ku bar ƙasar ku a cikin wofi, talakawa suna can wahala a kasan ku, kuna dariya ba da 'ya'yanku. Ku je, kasa tana jiran ku, tana jiran ku. Kasa fa ta ce yaya za a yi a ebo abin da za a saba wa Allah, a halicci abin da za a saba Allah a jikina? Mala'ika Jibril sai ya koma, ya ji tausayin kasa. Kafin ya isa sai Allah ya ce masa koma ka gaya wa kasa, ka ce mata abin da muka ebo a jikinta ɗin akwai nagartattun mutanen da za mu fito da su, in ma akwai masu sabo akwai na kirki. Sannan a gaya wa kasa duk abin da muka ebo a cikinta za mu miyar mata. Shi yasa ɗan adam in ya mutu dole a miyar da shi cikin kasa kuma ya zama kasa. Minha khalaqnakum, Allah ya ce a jikin kasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma za mu miyar da ku cikin kasan, Wa minha nukhrijukum, kuma za mu fitar da ku a cikin kasan, taratan ukhra, a haɗa ku waje ɗaya wata rana a tambaye ku akan kasan kuma. Kasan kuma Allah ya naɗe ta, saboda an karanta Qur'ani a kanta, ba dan an yi kasafin kuɗi a kanta ba. An karanta Qur'ani a kanta, shi yasa Allah zai ce a nannaɗe kasan kaf. In aka nannaɗe, Allah zai ce a shigar da kasa cikin aljanna. Wannan kasan da muke yawo a kanta 'yar aljanna ce. Saboda me? Tsoron Allah da take cikinta da kuma haƙurin da ta yi. Ina fata an gane. Shi yasa Allah lamarinsa azimun ne. Ranar kiyama zai ce, ina sama? Sama za ta amsa. Zai ce, to ina son ki nannaɗe kanki. Umarni ne Allah zai ba sama. Yanda ake naɗa taburma, haka sammai bakwai za su naɗa kansu. Allah ya ce, wa ma kadarullaha hakka kadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu. Kasai bakwai din za su naɗe kansu gaba ɗaya, sai Allah ya damke su. Was samawatu matwiyatun biyamini. Sammai bakwai din sai abun naɗewa ne, za ta naɗe kanta, sai Allah ya riƙe ta a hannunta na dama. Hannun Allah duka dama ne. Allah yana da hannu ba irin naka ba, amma ba mai yatsu irin naka ba. Hannun Allah duka dama ne. Sammai bakwai, kasai bakwai duk suna hannun Allah, ba sai ka taba ba. Bar shi, bar shi, ya ishe mu wannan. Na waje a bar shi. Ba ruwanmu da mutanen waje fa. Mu muna yin karatunmu ne kawai a nan, wanda ya zo da shi za mu yi karatu. Ina fata an gane. Ba ma son tara mutanen ne da yawa. Kowa ya zauna da safe ya ji a rediyo. An gane? An gane, duk macen da take gida ma ai ana sa ƙarfe 11 a rediyo ba. Dan me yasa muka ɗauko karatun daga cikin gari muka kawo shi nan? Liability yayi wa mutane yawa. Yanzu daga nan ka biya kuɗin mashin ka tafi Ocean naira 150, ka je abin nan 250, ka dawo 250, 500, ko ba haka ba? Mu da kanmu mu zuba mai a motar mu, mu yi zirga zirga mu je mu dawo, kwana 30 nan kusan man 200,000. Ina ba ta an gane. To kuma ga live Facebook, live Facebook ɗin nan mu ma da shi muke kallon karatun. In muka je ka zauna, an kana da babban waya za ka kalla, duk duniya suna kallo. Da safe kuma ƙarfe 11 an sa Dandal Kura Radio. To ni inda son samu ma ya rufe mun masallacin da in ringa yin karatu. An gane? Kawai dai ana so dai a ɗan haɗu, a ga fuskan juna, a ga ƴan uwa, a yi nishaɗi, ka gane, ai addu'o'i a tashi. In ba haka ba ai mu ina ruwanmu da tara jama'a? Mu da muna neman Allah ya karɓi abin da muke yi din, Allah ya amsa abin da muke fatan mu kenan fa. Wani mutane ne ba mu gani ba? Eh, ba taron mutane mu muke nema ba, ko kuma ba yaddan mutane muke nema ba. A'a, muna neman yaddan Allah. Allah ya yadda da abin da muke. Ina fata an gane. Yawwa. Wa ma kadarullaha hakka kadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kasa za a sa ta aljanna, mun ji a cikin wannan karatun ko? A jikin kasa aka ɗauko wani ɓangaren da za a halicci ɗan adam. Kasa kala-kala guda takwas aka haɗa, kwana 40 ruwa yana sauka akan kasan, sai Allah ya halicci gangan ɗan adam da hannayensa. Ina fatan gane, hannayensa na kudura. A lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, shine Allah yake ba mu labari, huwallazi khalaqakum, Allahn da ya halicce ku, min tsinin, daga tabo. Wannan tabon kala-kalan shi aka hada ya zama mutum, ya zama Annabi Adam. To shi yasa mu ɗin ma ɗan adam sai muka zama kala-kala, wani baki kirin, wani fari sal, wani jaja zir, wani kamar yelo yelo, wani wankan tarwada. Ina fata an gane. Wani yana da ɗacin hali, wani yana da saukin hali, wani yana da mummunan hali, wani yana da kyakkyawan hali, wani yana da haƙuri, wani bai da haƙuri. Kasancewar kasan daban-daban aka halicce mu. Ina fata an gane. A cikin tabon, kar ka manta, akwai yashi ja, akwai irin kasan jigawa jigawan nan, akwai bakin kasa, akwai rairayi haka, akwai kasa dai kala kala. A yanzu haka akwai kasan da in ka sa bakinka zaka ji ɗanɗano, akwai kasan da in ka sa bakinka zaka ji ɗaci. Ina fata an gane. Akwai kasan da in ka zuba bakinka zaka ji wani yana to Kamar haka a kasa kala daban-daban aka kwaba halittarmu. Ina fata an gane. Bayan ruwa ya sauka akai kwana 40, Allah ya zo ya kera da hannunsa, khalaqahu biyadihi wa nafakha fihi min ruhihi. Allah ya busa rai daga jikin zatinsa ma annabi Adam. Sannan ya gayyaci mala'iku gaba ɗaya, ya ce ku faɗi ku yi masa sujada. Fasajadu kulluhum, mala'iku duka suka yi wa annabi Adam sujada. Sujadan ba ta Allahu akbar ba, ina wata gane. Sujadan ana ce da ita a sujudu takrim. Sujada an kira abin da sujada, amma asalin sa din gaisuwa ne. Ku faɗi ku yi masa gaisuwa na ban girma, domin sujada kala kala ne. Akwai as-sujudul ibada, akwai as-sujudu takrim, akwai as-sujudu tahiyya. Ina fata an gane. Inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza zukkiru biha kharru sujadan. Wannan ita ce sujada ta sujudul ibada din kenan. Ina fata an gane. Wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujada. Wannan shine as-sujudu tahiyya din kenan. Ina fata an gane. Da kuma wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaka an amri rabbi afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bisa lizalimin badala. Da kuma wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirin. Da kuma idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharun min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fakahu lahu sajidin fasajada al mala'ikatu aw mala'ikata ne tu zai zama kulluhum ajma'in illa iblis aba an yakuna ma as-sajidin. A can illa iblis tastakbara. Duka waɗannan yana nuna maka da na cikin suratul Isra, da na cikin suratul Taha, da na cikin suratul Kahfi, da cikin suratul Isra, da suratul Baqara, da suratul A'raf, da suratul Sad, da sauran suwar na Qur'an da suka bada labarin Iblis an yi masa sujjada. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Thumma wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wa qulna ya adam inna hadha aduwwun. Da sauransu duka akwai as-sujudu takrim, akwai as-sujudu tahiyya, akwai as-sujudul ibada. Amma sujjadan da aka yi wa annabi Adamu shi ake cewa as-sujudu takrim. Sujjada ce ta girmamawa. Allah bai taba yin irin wannan halittan ba, sai ya halicce shi, kuma halitta mai kyau. Ina ba ta an gane. Halitta tsayayye, mai hannu biyu, mai kafa biyu, mai ido biyu, mai bakin hanci biyu, mai labbai biyu, ina ba ta an gane, mai kunne biyu. Mala'iku sai suka yi mamakin halittan, ba su taba ganin halitta mai kyau irin wannan ba. Sai Allah ya gayyaci mala'ikun ya ce to ku zo ku faɗi ku yi masa gaisuwa. Wannan gaisuwan shi ake kiransa da as-sujud din. Ina fata an gane. Gaisuwan kuma an yi wa annabi Adam ne saboda hasken annabi Muhammad da Allah ya sa a kwankwasonsa. An gane? A zahiri annabi Adam aka yi wa sujada, amma aslu na abun sujadan annabi Muhammad aka yi wa. An gane karatun ko? Domin akwai dalili akan haka. Mala'iku da suke bin bayan annabi Adam sahu sahu sahu, sai annabi Adam ya tambaye Allah, ya ce ya rabbi ma haula'i yaqifuna min khalfi sufufan sufufan, me ya faru ne waɗannan suna tsayuwa a bayana suna sahu sahu? Sai Allah ya ce masa yanzuruna ila nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ai suna kallon hasken annabi Muhammad ne a bayanka. Sai annabi Adam shi ma ya ce ya Allah, a bayana ai ni ma ina son kalli wannan hasken, a dawo min da shi gabana. Sai hasken ya ciru daga kwankwasonsa zuwa goshinsa, hasken yana zuwa kan goshinsa. Sai Allah ya ce ta goshi za a fara sujada. Dalilin da ya sa ta goshi ake yin sujada, saboda da ya fito daga kwankwasonsa sai ya zo kan goshinsa. Wa huwa yushriku fi jabhatihi kashamsi wal qamari. Ina fata an gane, yana yin kyalli, yana walki a goshin annabi Adamu, shi hasken manzon Allah kamar wata a daren kwana 14, ko kuma ka ce rana yadda take kyalli. Sai annabi Adam ya ce ya Allah, har yanzu bana gani abin da yake goshina. Sai Allah fanaqalahu Allah tabaraka wa ta'ala ila asbuhai'i, sai Allah ya ciro shi ya sanya shi daga jikin yatsunsa. A yatsan ma aka ce al'usta au asababa, kai wannan yatsan.
Yatsan da kake nunin nan, hasken da ya fito daga goshin Annabi Adam, hasken manzon Allah, sai ya tabbata akan ina? Wannan yatsan. Yatsan hasken yana shiga sai ya fara haka: Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Yatsan sai ya fara tasbih. Shi yasa ake kiran wannan yatsan as-sababa. Da yatsan kake yin attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi. Ina fata an gane. Mahallu shahid, Allah ya halicci ɗan adam daga tabo, mun ji ko? Daga tabo Allah ya halicci ɗan adam, tabo kuma a kasa kala daban-daban, mun ji. Huwa allazi khalaqakum min tinin. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ta'ala a farkon suratul Nisa'i yake ba mu labari, yake cewa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda. Rai guda a nan ana nufin Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, sannan ya halicci matar Annabi Adam daga jikin Annabi Adam. Annabi Adam bayan an busa masa rai yana zaune a ƙarƙashin inuwar al'arshi, sai Allah ya halitta masa matarsa a ƙarƙashin haƙarƙarinsa. Da ya farka sai ya ga matar, Hawwa'u kenan. Hawwa'u ba uwa ba uba, an halicce ta a jikin Annabi Adamu. Annabi Adamu ba uba ba uwa, an halicce shi ne a tabo. Ana gane karatu ko? Hawwa'u mace ce kyakkyawa. Annabi Adam yana tashi sai ya ga mace a kusa da shi, sai ya ce, ka san namiji da mace akwai ƙauna. Ya ce, wannan wace ce? Sai Allah ya ce, mun yi ne don kai, kana bukatuwa da ita? Ya girgiza kai ya ce eh. Sai Allah ya ce, ba mu sadaki. Ya ce, ya Allah, ba wanda na sani, kai ka halicce ni, ba ni da kowa, a ina zan samu sadaki, kuma waye zan bawa? Sai Allah ya ce, za ka samu sadaki, kuma za ka ji wa za ka bawa. Sai Allah ya koya masa salatin Annabi Muhammad. Ya ce, ka yi salati ma Annabi Muhammad. Ya yi salati, aka ce wannan shine sadakin. Allah ya ce, na karɓa, ni ne mai karɓa. Auren farko a duniya, salatin manzan Allah shine sadakin. Ina fata an gane. Shi yasa duk aure in za a yi, in an gama siga za ce me? Salati ga Annabi. Wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Tsakanin Annabi Adam da Hawwa'u sai Allah subhanahu wata'ala ya yada zuriya maza da mata. Ga munan dukanmu duk Berabe ne, Bafulatani ne, da Indiya ne, ɗan China ne, da Kanuri, da Babur, da Fulani, da Mandira, da Chibok, da Anagamba, da Bororoji, duk kakanmu ɗaya ne. Kai, har da Inyamuri, duk kakanninmu ɗaya ne. To amma me ya bambanta mu? A alamu zarri muka bambanta. A alamu zarri, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum? Wasu suka yi shiru, sai muka ce bala. A nan ne muka bambanta, wasu suka zama arna, mu muka zama musulmai. Wai ba wai ƙarfinmu ne ya sa muka musulunta ba, a'a, Allah ne kaddara mu ɗin ya zaɓe mu da zabinsa. Kamar yadda Imam al-Busairi yake cewa: lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. To zaman mu ma, kasancewar mu mu zama al'umman manzon Allah ma ba wai ƙarfi ba ne, zabin Allah ne. Zaman mu mu zama musulmai ba za mu ba ne, Allah ne ya ba mu wannan falala. Ina fata an gane. Shi yasa kullum in ka ga wanda ba musulmi ba, ka kira shi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Amma in kana ce masa arnen banza, ba zai musulunta ba. Kai masa kyauta, ka nuna masa husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a, kai masa ihsan, ka kyautata masa.
Wa qul lahu qawlan layyinan, ka gaya masa zance, zance mai taushi. Ina fata an gane. Kar ka yi masa rashin gaskiya, ka mu'amalance shi a cikin gaskiya, sai ya kwaɗaici addinin ka ya shiga. Ina fata an gane. Arna nawa halin Manzon Allah ya sa suka musulunta? Hali kawai da suka ga nagari, suka ce mu ba wai musuluncin ba ne ya burge mu, halinka ne ya burge mu, Annabi Muhammad. To haka musulmai ake son su gyara halayyarsu, halinsu zai sa wanda ba musulmi ba zai kwaɗaice su. Amma yau musulmi baya son musulmi ɗan uwansa. A gida ɗaya, ‘ya'yan mutum ɗaya suna gaba, haka musulmai suke yi. Tsakanin kishiyoyi suna gaba, haka kishiyoyin musulmai suke yi. Tsakanin ‘ya'yan kishiya da ‘ya'yan kishiya ba a jituwa, haka ‘ya'yan musulmai suke. Tsakanin mai shago da mai shago, dan suna sayar da kaya ɗaya, ɗaya yana ciniki, ɗaya baya ciniki, sai a samu gaba. A tsakanin almajiri da almajiri a sangaya ɗaya, sai a samu gaba. Halin musulmi, to yaya wanda ba musulmi ba zai musulunta? Ina fata an gane. Musulmai su gyara halayensu, hali na gari gaba ɗaya yana wajen ku, ku musulmai. Ku gyara halayyarku, sai ga wanda ba musulmi ba yana kwaɗayin musulunci. Ina fata an gane. Yanzu da aka gama Boko Haram, a tunaninka musulmai nawa muka samu? Da kafin Boko Haram, sati ɗaya biyu za ga ana ta musulunta. Wani arne fa, abin nan, wani Kiristan da kunnen mu muke ji yake cewa shi da ya so ya musulunta, amma da ya ji durum a can, durum a can, bom yana tashi, can a harbi wannan, can a harbi wancan, a kai masallaci bom, ya ce to mutumin da bai bar nasa ba ma. Ya ce ya san shi wannan abin ba aikin Allah ake yi ba. Allah ya halicci mutum, kai ka zo ka kashe. Ya ce ko gwamnati in ta yi gini, in ka je ka rusa, ai za ku yi faɗa. Kiristan ne fa yake faɗan wannan. Ya ce to shi da yana son ya musulunta, amma ya ga musulmai suna kashe junansu, shi ba zai musulunta ba. Kamar Bayarabe ne ai. Wani Bayarabe ne aka ce da ya musulunta, ranar da ya musulunta, ana sau a kawo shi sahun gaba saboda ya koyi sallah. Yana shiga sahun gaba da daddare, da dama masallacin irin babu janareto, yana sa goshinsa a kasa, ashe akwai kunama, ya dalla masa cizo. Ya ce na wawo, yana tashi shikenan. Ya ce dama haka sallan farko yake, na bari. Shi ya zata an fahimtar da shi ba, an gaya masa wannan larura aka samu. Ya ce a'a, in dai sallan farko dama sai wannan abun ya cije ka, to shi ya fita. Kai, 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 kai. Huwa allazi khalaqakum min tinin, shine wanda ya halicce ku daga tabo. Tabo, tabon da aka halitta kuma mun ba ku labarin yadda tabon yake, haka ne? To ina ga lokaci ai ko? Da saura ko? Da saura, ai akwai wanda na sa su za su daga mun lokacin. Duk wanda zai ce mana time yayi, kaga masu ɗauka a social media nan su suke duba time fiye da kowa, saboda ba a son karatun ya wuce awa 1 cif, kuma su suna irgawa. Sai da alaga na haka ne? Kawu, ana irgawa? Muna da minti nawa? Minti 13. Huwa allazi, shine wanda khalaqakum, ya halicce ku, min tinin. Kun ji ne daga yadda aka halicce ku ko? Summa qada ajala, sannan Allah ya hukunta wa kowa ajali. Kai za ka yi shekaru 50, kai za ka yi shekaru 60, kai za ka yi shekaru 100, kai za ka yi shekara 150, kai za ka yi shekara 200, domin akwai masu shekaru 200 ma. Ina fata an gane. To kowa Allah ya hukunta masa ranan da kwanaki da shekarun da zai yi a duniya. Ina fata an gane. Wannan kuma yana faruwa ne a farkon lokacin da maniyyi ya sauka a cikin mahaifiyarka. Allah zai turo mala'ika, zai umarci mala'ikan, Zai ce ka rubuta arzikinsa da ajalinsa, mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, wa shaqiyyun aw sa'id kenan. Mala'ikan zai rubuta kai mutumin kirki ne, kai mutumin banza ne, ko ma menene, mala'ikan zai rubuta. To amma hadisan nan in muka faɗaɗa ƙwaƙwalwarmu, ba lokaci ne, amma da zan ciro muku wani karatu. Wa shaqiyyun aw sa'id da mala'ika zai rubuta, lokacin da maniyi ya sauka a cikin mace, a lokacin ɗan da za ta haifan mutumin kirki ne ko mutumin banza, mala'ikan Allah zai ba shi umarnin ya rubuta. Already mala'ika ya san rayuwarka, haka ne ko ba haka ba? Amma kai baka san rayuwar, kai baka san kai mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki, kai baka sani ba. Mahaifiyarka da za ta haife ka ita ma bata sani ba. Idan ka zo duniya, Allah yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbit. Allah yana shafe abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Kai a farkon an rubuta ba mutumin kirki ba ne, amma ba mamaki kuma Allah in ya ga dama ya shafe wancan, ya tabbatar da kai mutumin kirki ne. Ba mamaki kai mutumin kirki aka rubuta, amma ba mamaki halayyarka sai ta sa Allah ya sanya ka a cikin mutanen banza. Shi yasa alayhi salatu wassalam ya ce, fa wallahi la ilaha ghairuhu, na rantse da Allah da babu wani sai shi abun bautawa da gaskiya. Inna ahadakum, lalle ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli aljannati, mutum zaka ga yana ta yin aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakuna bainahu wa bainahu illa zira'un, tsakaninsa da shiga aljanna kamar taku ɗaya ne. Zira'i, in aka ce zira'i, bari kaga nan da nan shine zira'i, shibir nan da nan shine shibir, ba nan da nan shine ba. Kamar wani hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, يقول الله تبارك وتعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه، وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. To ba'a da shibir da zira'in duk akwai bambanci. To zira'in nan da nan ne zira'i ba. To tsakaninka da shiga aljanna kamar nan, ai kamar ka shiga ba. Sai littafin ya ji rinjayi aikinka, sai a juya littafin, sai ka zama ɗan wuta. Allah ya kiyaye mu. Wa inna ahadakum, haka kuma ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli nar, yana ta yin aiki irin na yan wuta, hatta ma yakuna bainahu wa bainahu illa zira'un, tsakaninsa da shiga wutan kamar zira'i ɗaya. Fa ya'malu bi amali ahli jannati fa yadkhulu, hatta sai ya zo yayi aikin irin na yan aljanna ya shiga aljanna. Kamar misali, akwai Kiristan wanda ya taso daga Enugu yana kawo kaya Maiduguri. Direban da kansa yake gaya min, suna tahowa sai suka yi accident a wajen Azare. Yana tahowa Maiduguri ya kawo kaya ya koma, akalla ya kai shekaru 25. Da suka yi accident, musulmai guda biyu a ciki suka mutu, suka rasu. Shi ma arnan Kiristan ɗin shi ma ya mutu, amma mutuwan wannan Kiristan ɗin ya ba su mamaki. A lokacin da musulmai za su rasu, sun rasu haka kawai, motan da ya yi accident ɗin kawai musulmai biyu suka rasu, shi ya jikata. To shi direba ya san shi, ya san Kiristan ne, sai ya ringa laƙana masa kalmar shahada, baya iya magana. Amma a ƙarshe sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Me sunansa? Musulmi ne, kuma ɗan aljanna ne. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen zancen sai zama la ilaha illallah ya shiga aljanna, inji manzon Allah. To kamar haka ina kai ku, huwa allazi khalaqakum min tin thumma qada ajala. Idan Allah ya hukunta maka ajalinka a duniya, ga kwanakin da zaka yi, to akan musulunci zaka mutu ko akan kafirci? Allah dai ya riga ya faɗa, ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sannan Allah ta'ala a cikin hadisul kudusi ya gaya mana cewa ba zai toye aikin mai yin aiki ba. In dai kana yi dan Allah, ba za ka mutu a kafirci ba, a musuluncin za ka mutu, tunda Allah ya ce Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tukatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bar duniya face kuna masu musulunci. To wannan huwa allazi khalaqakum min tin thumma qada ajala. Allah wanda ya halicce ku daga tabo, sannan ya hukunta muku ranar mutuwarku. Ba wanda ya san ranar mutuwarsa a yan adam, amma dabbobi sun san ranar mutuwarsu. Dabbobi ba su san za su mutu ba, amma ranar da za su mutu kuma sun sani. Ɗan adam ya san zai mutu, amma bai san ranar ba. An fahimci karatun? To don haka ‘yan uwa, wannan karatun huwa allazi khalaqakum min tin thumma kada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Wannan ayoyin suna bukatan ilimi, a baku ilimi a ciki, a cikin sauƙi. Kuma mu tafsirin mu ba wur ba ne, ina ba ta an gane. Ilimi ake zubawa a ciki domin kwakwalanku su samu addini. Za mu tsaya a nan, ‘yan uwa, Allah ya kai mu gobe. Aya ɗaya muka samu fassaran, gobe sai mu tashi a aya ta biyu. Arama a ba mu samu biyu ba. Ai alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. A mu a wajen mu aya ɗaya ne. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا. Kowa ya sa niyansa na alkhairi. Wanda ya ɗauki nauyin wannan karatun, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Gidan rediyo na Abuja.